Cikin shirin na wannan makon, za a ji irin hujjojin da suka sanya kotun koli watsi da buƙatar Atiku Abubakar ta rusa zaɓen shugaban Najeriya Bola Tinubu, bayan gwagwarmaya da Atiku ya yi ta yi har ya dangana da ƙasar Amurka.
I must express shock and dismay.
Ya ce ya zama wajibi in bayyana kaɗuwata da rashin jin daɗi a kan sakamakon shari'an nan. Wannan ya nuna hukumominmu ba sa aiki. Wannan abin takaici ne ga dimokuraɗiyya.
Supreme Court sun yi abin da ya kamata ganin demokradiyya na Najeriya ya zauna daidai, kuma gwamnati na shugaban Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba yanzu da gargawa.
Za kuma a ji yadda wani ɗan rajin kare haƙƙoƙin jama'a ya kwatanta halayen wasu malaman addinai na Najeriya da komawa tamkar mabarata a hannun 'yan siyasa.
Mai zargin bai yi adalci ba. Babu ko kokonto malamai na addinin Musulunci jigon abin da suke kira zuwa gare shi shine a yi riko da addini. Saboda haka babu ko kokonto wannan maganar mai ita ya kamata ya je ya janye ta ko kuma ya sake kallanta da idanun basira.
Wannan magana akwai alaman gaskiya sosai ba ƙarami ba. Kuma ba na ja da wannan maganar da ya yi. Ni malamin addini ne. Duk wasu nau'in rashin adalci da rigingimu da fitintunu da raba kan al'umma ai malamai ne suke, ba 'yan siyasa ba ne.
Sai kuma batun takaddamar da ta kaure kan muradin shugaba Tinubu na sake karɓo bashin sama da dala biliyan 3, kimanin fiye da miliyan 360,000 na naira don yin wasu ayyuka da gwamnatin tasa a baya ta ce ta cire tallafin man fetur ne domin su. Sunana Ummu Salma Ibrahim da zan gabatar da shirin. Masu sauraron DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa tare cikin wani sabon shiri na taskar DCL. Shiri da ke waiwaye don kawo muku wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da wakilanmu daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar a mako mai karewa. Shirin taskar DCL yana kawo muku batutuwan da ke da nasaba da siyasa, da tattalin arziki da ma harkoki na zamantakewa domin faɗakar da jama'a kan halin da ake ciki a matsayinmu na al'umma guda. Shirin na zuwa muku a ƙarshen mako ta kafafen DW Hausa na YouTube da Facebook da kuma Instagram da ma shafinmu na intanet dclhausa.com. Madalla, hujjojin kotun koli a Najeriya na yin fatali da buƙatar Atiku Abubakar da Peter Obi na rusa zaɓen shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ba su gamsar da 'yan jam'iyyun na adawa ba. Atiku ya matsa ƙaimi wurin ganin an karɓe kujerar shugabancin Najeriya daga Bola Tinubu, abin da ya sanya shi ɗunguma zuwa ƙasar Amurka, inda shugaba Tinubun ya yi karatu ya kuma binciko tarihin karatun nasa. Da zammar ganin an rusa zaɓen da ya ba wa Tinubun nasara, bayan samun wasu bayanai da lauyan Atiku ya ikirarin zai ba su nasara a kotun ta koli. Wakilin DW Hausa, ɗaya daga cikin kafafen watsa labarai, abokan hulɗar DW Hausa, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoton.
Alƙalai guda bakwai na kotun kolin Najeriya ƙarƙashin mai shari'a John Inyang Okoro su ne suka yanke hukunci a kan ƙarar da 'yan takarar jam'iyyu biyu suka shigar a gaban kotun kolin Najeriya bisa tsari na ɗaukaka ƙara na shari'ar da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta shugaban Najeriya ta yanke a ranar 6 ga watan Satumban da ya gabata, inda suka nuna ja game da wancan hukunci da ya sanya su tunkarar kotun. Ɗaya bayan ɗaya mai shari'a John Okoro da sauran alƙalan suka rinƙa karanta ƙarar suna watsi da ita bisa tanajin da suka ce na shari'a ne kuma bisa ga tsarin mulkin Najeriya. Kama daga zargin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da takardu na jabu na kammala jami'arsa, abin da kotun ta ce sun makaro akan wannan batu, domin kuwa lokaci ya ƙure masu da ya kamata a ce sun gabatar da wannan, kuma ya kamata ma dai su faro daga kotu ta ƙasa ne ba su yi saɓi zarce ba. Akan batun aikawa da sakamakon zaɓe ta yanar gizo, shi ma kotun ta ce wannan bai shafi halaccin zaɓen ba.
Domin duk da dagewar da 'yan takarar biyu suka yi cewa rashin aikawa da sakamakon zaɓen ya shafi sahihancinsa, kotun ta ce ba haka lamarin yake ba. A nan dai kotu ta ce ta yi watsi da ɗaukacin ƙarar da aka ɗaukaka, kuma ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin halattaccen zaɓen shugaban Najeriya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC a Najeriya.
Wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske, amma kuma dole ne mu gode wa wato duka jam'iyyu, domin wannan ya nuna cewa Najeriya dimokuraɗiyya ta yi wato balaga, ta yi nisa su wato an yarda cewa shari'a ita ce wato mafita.
To sai dai a yayin da 'ya'yan APC ke ci gaba da murna, ga 'ya'yan jam'iyyar Labour Party ta 'yan adawa sun ce a nasu ɓangaren suna da ja. Julius Abure shine shugaban jam'iyyar Labour Party a Najeriya.
I must express shock and dismay
Ya ce ya zama wajibi in bayyana kaɗuwata da rashin jin daɗi a kan sakamakon shari'an nan. Wannan ya nuna hukumominmu ba sa aiki. Wannan abin takaici ne ga dimokuraɗiyya. Sai dai muna fatan za a samu sauyi nan gaba.
As a country, we will do better.
Sai dai ga Sunday Dare, jigo a jam'iyyar APC, ya ce akwai buƙatar fahimtar hukuncin da kotun ta koli ta yi a Najeriya da tasirin da yake ganin yana da shi ga dimokuraɗiyyar ƙasar, da a nasa cewar ceto dimokuraɗiyya ne.
Supreme Court sun yi abin da ya kamata ganin demokradiyya na Najeriya ya zauna daidai, kuma gwamnati na shugaban Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba yanzu da gargawa su taimake mutanen Najeriya.
Da ɗaukan hankali da shari'ar ta yi, mutanen da suka samu shiga kotun ba su da yawa sosai saboda tsananin matakan tsaro da aka ɗauka. A yanzu dai an kawo ƙarshen wannan batu kenan, domin daga wannan kotu sai dai a dangana. Waɗanda suka samu nasara su ci gaba da mulki, saura kuma su fara shiri na wani zagaye na zaɓe a shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Takaddama ta kaure kan muradin shugaba Tinubu na sake karɓo bashin sama da dalar Amurka biliyan 3 da suna aiwatar da wasu ayyuka da gwamnatin ta Tinubu ta riga ta zayyano su daga cikin waɗanda aka cire tallafin man fetur na ƙasar da sunansu. Wakilin DW Hausa Umar Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Bashi hanji, wai yana cikin kowa, in ji masu azancin magana. A nan ma, bashin sama da naira miliyan 360 gwamnatin shugaba Tinubu za ta ciyo don aiwatar da wasu ayyukan da ta kira na ci gaban ƙasa. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arziki na Najeriya ya tabbatar wa manema labarai cewa gwamnatin ta shugaba Tinubu za ta kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗen ne a ɓangaren samar da wutar lantarki da inganta ilimin 'ya'ya mata. Waɗannan ayyuka dai na daga cikin abubuwan da shugaba Tinubu ya lissafa cewa za a yi amfani da kuɗin tallafin man fetur wurin aiwatar da su a lokacin da ya sanar da zame hannun gwamnati daga bayar da tallafi. Yasir Ibrahim na jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ya ce manufofin wannan gwamnati ta APC manufofi ne da suka saba wa hanyoyin samun walwalar talakar Najeriya.
To me ake da kuɗin tallafin idan har ba su isa? Don me za a cire ma talaka kusa, talaka cikin bala'i, talaka cikin yunwa, talaka cikin tashin hankali? In har ba su da amfani, me yasa kuka cire? Kuma yanzu za ku je ku ci wani bashi, wai kuma me za ku yi da bashin?
Ɗaya daga cikin hadiman shugaban ƙasar a ɓangaren yaɗa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya yi ƙarin haske kan wannan lamari mai ɗaure kai.
Kamar yadda aka sani, gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shigo mulki a watan Mayu na wannan shekara da muke ciki, an tarar da matsaloli da dama wanda ta kai ga cewa gwamnati tana cin bashi domin biyan kuɗin tallafi na man fetur, wanda kusan an kai matakin da state ko kuma jihohi sun kusa masu rasa kuɗaɗen da za su biya albashi, domin kuɗin shigar gwamnatin tarayya yana raguwa. Kuɗaɗen da ya kamata a yi amfani da su wurin biyan ma'aikata, wurin gudanar da al'amuran gwamnati na yau da kullum, su ne ake ɗauka ana amfani da su wajen biyan wannan tallafi na mai. Wani lokacin ta kai ga har sai an ci bashi. To wannan abin ya sa aka cire wancan tallafi na man fetur. To waɗannan ba su suka ba wai shugaban ƙasa wani ya ciyo su kai tsaye, amma waɗanda ma aka ciyo ɗin an ciyo su ne domin a yi amfani da su wajen haɓaka al'amuran da suka shafi al'umma.
Waɗannan kuɗaɗe da yawansu ya kai dalar Amurka biliyan 3.45. Gwamnatin ta Najeriya ta ce babu ruwa mai yawa a bashin su da za a bata, kuma an bata har tsawon shekaru 10 kafin ta kammala biyan su. Abinda masana tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Tarayya da ke jihar Gombe ke ganin ba girin-girin ba dai ta yi mai.
Ni dai damuwa na da bashi shine in an karɓi bashin a tabbatar an yi aikin da shi, kuma kar mu ci bashin da ba za mu iya biya ba, ko kuma in mun zo biya zai riƙe mana wuya. Amma kuma matuƙar in za mu karɓi bashi, mu yi amfani da shi a wajen da ya shafi a aiki da ya shafi talakawa kai tsaye, kamar hanyar da za a gyaggyara. Kuma hanya ɗin za a iya karɓan kuɗaɗe akan hanya a matsayin toll gate, zai iya mai da wannan kuɗin da aka karɓa bashi. Abin da nake tsokaci a kan shi shine gwamnatin da ta shuɗe fa haka ta dinga karɓan basussukan nan masu yawa. Bashin da ta karɓa tiriliyoyi sun kai sama da tiriliyan 70. To amma ba mu ga abin da ya cinye tiriliyan 70 a ƙasar Najeriya nan ba. Har yau matsalolin Najeriya yadda suke haka suke.
'Yan Najeriya dai sun jima suna jiran tsammani daga shugabanni daban-daban da ke karɓar irin waɗannan bashi daga ƙasashen ƙetare tun bayan komawar dimokuraɗiyya a 1999 don gudanar da irin waɗannan ayyuka a gare su, amma har yanzu kwalliya ta gagara biyan kuɗin sabulu. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Nan gaba a cikin shirin za a ji wata takaddamar kuma kan zargin malaman addinai da mayar da kansu tamkar mabarata. Amma yanzu bari mu nufi arewa maso yammacin Najeriya. A jihar Zamfara, gwamnatin Dauda Lawal Dare ta zargi tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle da almundahana aikin filin jirgin saman da ya fara a jihar Zamfara. Ga rahoton da Abdullahi Garbajani ya haɗa mana.
Batun kuɗin filin jirgi shine sabuwar takaddamar siyasar da ta kunno kai a jihar Zamfara, inda gwamnatin Dauda Lawal Dare ke zargin tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle da yin sama da faɗi da waɗansu maƙudan kuɗaɗe. Gwamnatin jihar Zamfara a cikin wata sanarwa daga mai magana da yawun gwamna Dauda Suleiman Bala Idris ta ce tana da ƙwararan hujjojin da ke nuna tsohuwar gwamnatin Matawalle ta wawuri waɗannan kuɗaɗe da ke da alaƙa da ginin filin jirgin a jihar. Zargin da tsohon kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Bello Matawalle Honorable Ibrahim Dosara ya ce gwamnatin Dauda na yin hakan ne kawai don ta kawarwa Zamfarawa da hankali game da abin da ya shafi ci gaban jihar, musamman ma batun tsaro.
Ƙarya ce maras tushe wadda aka yi da niyyar yaudarar ainihin 'yan Zamfara da mutanen Najeriya da duniya baki ɗaya wajen karkatan masu da hankalinsu ya gushe daga kasawar gwamnatin Dauda Lawal wajen tanadar da ingantaccen tsaro ga al'ummar jihar Zamfara. Mu mun san cewar wannan magana da yake yi ta cewar ba mu bi ka'ida ba, mun fita da takaddu ta cewa aikin nan ba a yi ba, mun fita da hotunan aiki inda an kai shi, kuma mun nuna ma inda yanzu yake sa gireda-gireda suna cire titin da muka yi domin ya ƙara ma kuɗin kwangilar da zai ba kansa armashi. Wannan duk muna da masaniya a kai. Saboda haka wannan ƙarya ba ta fidda gwamnatin Dauda Lawal. Magana ce ta a tsaya a yi abin da ya kamata.
Ƙaramin ministan tsaron, wanda shine tsohon gwamnan jihar ta Zamfara Bello Matawalle, ya fito ya musanta wannan zargi da gwamnatin Dauda ke yi masa. Sai dai Suleiman Bala Idris da ke magana da yawun gwamna Dauda ya shaida wa DW Hausa cewa babu komai a cikin kalaman tsohon gwamnan illa waskiya da ƙoƙarin wanke kai.
An fitar da kuɗi biliyan 6 da miliyan 775 domin a yi aikin a samar da tashar jirgi. Wannan kuɗin da aka fitar da shi, a abin da mu kuma muka ɗauko ƙwararru su duba mana su tabbatar mana cewa to yanzu abin da ke ƙasa nawa aka kashe, ƙimar shi ya kai nawa. Suka tabbatar mana cewa ƙima abin da ke ƙasa an ma cika shine abin da bai gaza, abin da bai yi sama da biliyan 2 da ɗan ɗoriya ba. To kaga an ci wajen biliyan 4 da wani abu, approximately biliyan 5 na al'ummar jihar Zamfara. Sai muka ce to waɗanda ke da hannu akan wannan abun za mu tuhume su, babu wanda zai sha. Duk wanda ya san yana da hannu cikin wannan badakala, walau a dawo da al'ummar jihar Zamfara kuɗinsu da ya kai biliyan 5, ko kuma mu ci gaba da ɗaukan matakan da za mu ɗauka na shari'a a kai. Waɗannan hujjojin da muka fito da su a yau, waɗanda suka yi fallasa suka yi tonon silili, sun nuna yadda aka kwashi kuɗi Daga ma'aikatan ƙananan hukumomi sun nuna yadda aka kwashi kuɗi daga ma'aikatan kuɗi na jihar Zamfara. Duk waɗannan kuɗaɗe mun fitar da risiɗan, mun buga a jaridu, mun buga a kafafen watsa labarai na yanar gizo cewa ga risiɗai, kai ga ma mandate memo wanda Matawalle ya saka hannu ya ba da approval ya ce a fitar da waɗannan kuɗi.
Gwamnatin jihar Zamfara ta hannun Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamna Dauda, ta ce wannan bincike fari ne, za su riƙa ɗauko batutuwa ɗaya bayan ɗaya domin bincikar yadda aka gudanar da su a lokacin gwamnatin Matawalle, a yayin da ɓangaren Matawalle ke cewa ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
Wannan shirin na Taskar DCL shiri ne da ke waiwayen manyan labarai da hirarraki da kafar DCL Hausa ta wallafa a mako mai karewa. Za ku iya sake sauraron waɗannan rahotanni idan kuka ci tashar mu ta YouTube DCL Hausa ko kuma shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dclhausa.com.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin boge game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu musamman noma shine falsafar jaridar DCL Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla banis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DCL Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin kwarewa da bin ka'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DCL Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DCL Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Taskar DCL.
Madalla, idan muka sake komawa cikin shirin, wata babbar kotun tarayya ta umarci hukumar zaɓe INEC a jihar Bayelsa ta cire sunan Timipre Sylva daga jerin sunayen waɗanda za su fafata zaɓen gwamna da hukumar ke gab da gudanarwa. Wakilin DCL Hausa Umar Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Ta leƙo ta koma shi ne abin da ɗan takarar gwamna da mataimakinsa na jam'iyyar APC suka shaida a jihar Bayelsa, ƙasa da kwanaki 20 suka rage a gudanar da zaɓe a jihar. Biyo bayan hukuncin wata babbar kotu da ta umarci hukumar zaɓe ta cire sunan Timipre Sylva a jerin 'yan takara da ke neman jan ragamar mulkin jihar a zaɓen da za a yi ranar 11 ga watan Nuwamba da ke tafe. Da yake yanke wannan hukunci da ke ƙoƙarin haramtawa Timipre Sylva takara, mai shari'a Donatus Okorowo ya ce barin shi a matsayin ɗan takarar gwamna yin karan tsaye ne ga tsarin mulkin Najeriya, saboda an rantsar da shi sau biyu kuma ya mulki jihar ta Bayelsa na tsawon shekaru 5. Yana mai cewa idan ya lashe zaɓe zai kasance ya yi sama da shekaru 8 kenan a matsayin gwamna. Sai dai wannan lamari bai yi wa 'yan jam'iyyar APC na ciki da wajen jihar daɗi ba, abin da ya sa kwamitin yaƙin neman zaɓen Timipre Sylva gaggauta fitar da sanarwar da ke nuna cewa tuni lauyoyin jam'iyyar sun fara aikin shigar da ƙara a kotun ɗaukaka ƙara, inda a cewarsu za a dawo musu da ɗan takararsu. Salihu Tanko Ya Kasai makusanci ne ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje. Shi ma ya jaddada wannan ikirari na ɗaukaka ƙara na kwamitin yaƙin neman zaɓen Timifiren.
In Allah ya za a yanke wannan hukunci na ɗaukaka ƙara da jam'iyyar APC ta yi kafin zaɓe wannan, wanda zai tabbatar da dawo da shi Timipre Sylva a matsayin ɗan takara. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa ba ta mu kotu ta kai matakin yanke hukunci, in Allah yadda za ta yanke kuma za a ba da nasara ga jam'iyyar APC domin shi Timipre Sylva ya shiga takararsa ba tare da wani tangarɗa ba.
A takardar da hukumar zaɓe INEC ta fitar na jerin sunayen 'yan takarar gwamna da ke tafi a jihar ta Bayelsa mai ɗauke da sa hannun sakatariyar hukumar Rose Orariyan Anthony, ba a ga sunan Timipre da mataimakinsa ba. Lamarin da masanin harkokin siyasa Dr. Faruk Bibi Faruk ke ganin sai an dangana ga kotun koli.
Timipre Sylva yanzu ya same shi a wani wato sato kasa tsaki da kuma wani wato tankaɗe-tankaɗe irin na tsakanin siyasa da kuma shari'a.
Wacce ta jawo cewa wato yana iya rasa damarsa ta takara, ko kuma ana iya tabbatar masa da ita akan yadda alkalai suka kalli wannan shari'a.
Wannan lamari dai ya tsoma ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar APC a Bayelsa cikin zulumi, waɗanda ke kwatanta shi da abin da ya hana ɗan takarar jam'iyyar mulkar jihar bayan lashe zaɓe a shekara ta 2019, saboda tabbatar da samun mataimakin David Lyon ɗin da laifin yin amfani da takardun boge da kotun koli ta yi. Yanzu abin jira a gani dai shine ko ɗan takarar gwamna na APC zai samu damar ɗaukaka ƙara har a kammala hukunci a ƙasa da kwanaki 17 da suka rage a gudanar da zaɓe ko akasin haka, wadda hakan ne kaɗai zai ba shi damar shiga zaɓen ko kuma ya zama ɗan kallo. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Yanzu kuma sai batun zargin malaman addinai da nuna hali kamar na mabarata a Najeriya. Shugaban ƙungiyar yajin kare haƙƙoƙin 'yan Najeriya Auwal Musa Rafsanjani ya soki lamirin malaman addinai na ƙasar nan da nuna hali na maula ga 'yan siyasa. Abda Rafsanjani ke ganin tsabar zubar da mutuncin addinai ne. Abdullahi Garba Jani ya haɗa mana rahoto kan wannan lamari.
Kaso mai tsoka na malaman addini a Najeriya na neman komawa tamkar mabarata a hannun 'yan siyasa. Wannan shine ra'ayin Auwal Musa Rafsanjani da ke jagorantar ƙungiyar farar hula ta CISLAC. A zantawarsa da DW Hausa, ya nuna takaicin yadda ake ganin malaman addini na zagarabtu a gidajen gwamnati da ofisoshin 'yan siyasa.
Da inda muka sani malamai ne, malamai ake zuwa wurin malamai ake zuwa, ba wai ana zuwa, ba wai malamai ne su tafiya wajen mai iko kuma mai attajiri ko kuma ɗan siyasa ba. Saboda haka dole ne a dawo da kima da mutum malaman addini a Najeriya.
Ga misali, a cikin kalamanka, wane kaso na yawan malamai kake magana? Kaso mai tsoka kenan a Najeriya ko dai wasu ɗaiɗaiku daga cikin malaman?
A to ai jama'a sun sani, ai jama'a sun san su ne masu faɗa a ji, su ake tarawa su addu'a kuma su yi wata sallah ta musamman akan irin waɗannan mutanen. Ni na ga cewa wannan abu ne a ɓoye ba, kowa ya riga ya sani, kawai illa su shugabanni da yake ya dace a ce sun tashi tsaye na malamai na addini tashi tsaye su dawo da kimansu da martabarsu.
Sai dai Dr. Aminu Usman da aka fi sani da Abu Ammar, wani fitaccen malamin addinin Islama a jihar Katsina, ya musanta zargin na Rafsanjani, yana mai cewa kwata-kwata wannan zance ba haka yake ba, sai dai 'yan siyasar ne suka zama mabarata a hannun malamai.
Mai zargin bai yi adalci ba, babu ko kokonto malamai na addinin Musulunci jigon abin da suke kira zuwa gare shi shine a yi riko da addini. Wannan ya sanya suka samu kima a cikin al'ummar da suke rayuwa, saboda suna karantar da al'ummar kuma suna shiga cikin damoyi da matsalolin al'umma. Malamai magada annabawa ne, kamar yadda muka sani a hadisi ingantacce. Annabawa kau hidimarsu ta shafi al'ummar da suke rayuwa a cikinta. Saboda haka shi kuma ɗan siyasa mutum ne da yake neman al'umma. Kaga kenan 'yan siyasa suna da buƙatar malamai, don malamai suke da al'umma, suke karantar da al'umma. So in za a iya yin adalci a wannan bagiren, sai a ce 'yan siyasa ne suka zama mabarata a hannun malamai, domin suna neman malamai don malaman suke da al'umma, su al'umma ke sauraro. Kawai dai abin da ya kamata a faɗa shine cewa malamai su ji tsoron Allah duk lokacin da wani ɗan siyasa ya zo wurinsu, su tsaya su kalli ingancinsa da nagartarsa kafin su tallata ma al'umma shi. Tarayyar malamai da 'yan siyasa wani abu ne wanda yake da daɗɗe ba tun yanzu ba. Tun idan muka kalli zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ainihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi karan kansa zaka ga yana tare da waɗanda suke da mulki kuma sun taimaki tafiyarsa. Saboda ka 'yan siyasa su kama malamai don isar da saƙonni, wannan ba zai zama cewa wai almajirci suke ko bara a hannunsu ba. Zaka iske 'yan siyasa suke bin su har gidajensu, suke neman addu'o'insu, suke neman sanya albarkarsu. Saboda haka babu ko kokonto wannan maganar mai ita ya kamata ya je ya janye ta ko kuma ya sake kallanta da idanun basira.
Wannan batu dai ya tayar da ƙura a tsakanin addinai mabambanta a Najeriya, inda Fasto Yohana Boro, wani fitaccen malamin addinin Kirista daga jihar Kaduna, ya ce a kowane nau'in mutane ana samun na kirki da kuma bara gurbi.
Maganan shi haka ne kuma ba haka ba. Ko da shi ya bambanta, ya ce kason mafi yawa sun kwama barata. Wannan magana akwai alaman gaskiya sosai ba ƙarami ba. Kuma ba na ja da wannan maganan da ya yi. Ni malamin addini ne. Duk wasu nau'in rashin adalci da rigingimu da fitintunu da raba kawun al'umma, ai malamai ne suke yi. Ba 'yan siyasa ba ne.
Dashin su zoma masu bara a gurinsu, masu nima na sa bakin salati, ba su dogara ga Allah sai aikin da Allah yi, su ne ke ma bin 'yan siyasa lungu da sako sako, ba wai neman su ake ba ko kwaje su ba da shawara, a'a, su zama barata, suna so a yi musu haka, suna so su yi haka a yi musu. To gaskiya magana da shi rashin jani, akwai bara gurbin malami akwai na ɓangare, ba ɓangare guda ba. A Krista ana samun cikakken malami mai tsoron Allah, malamin addinin Krista, akwai kuma bara gurbi.
Ra'ayoyin mutane dai sun bambanta akan ko ya dace malaman addini su riƙa bibiyar 'yan siyasa ko a'a, a yayin da wasu ke ganin idan dai malaman na son a kawo ci gaba dole sai sun shiga siyasar an dama da su, inda wasu ke ganin su zauna zauruka suna bayar da ilimi kawai shi ya fi. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
To da kuma haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL a wannan makon. A madadin ma'aikatan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited, masu kafaɗi labaran DCL Hausa, musamman Umar Ibrahim da ya shirya da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatar za a kasance da DCL Hausa a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. Ma'assalam.